'Ya'yan talakawar da kuka bari a wulaƙance, ba ku ba su tsaro ba, ba ku ba su ingantaccen ilimi ba, ba ku ba su lafiya ba. Ire-irensu ne suke kangara suka buwayi ƙasar nan. Yanzu ku duba wannan ɗan garkuwar, bai san me ake nufi da ransom ba, wato kuɗin fansa. A lokacin da jami'in tsaro ya tambaye shi ya ce, "Shin ka karɓi ransom?" Me ya faɗa? A zatonsa ransom ɗin wani mutum ne.
Ka karɓi kuɗin ransom kenan ko?
Eh, ransom a ba a suna shi ba.
Na ce kuɗin ransom, ransom.
Yawwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu zan gabatar muku da wani ɗan ta'adda. Ba za a ce ɗan ta'adda kai tsaye ba, ko sai dai mu ce ɗan damfara kenan, wanda yake yan buwayi wani yanki na jihar Kaduna a can ƙaramar hukumar Zaria, a sabon garin Zaria kenan, wanda yake damfarar mutane da sunan cewa 'yan garkuwa za su kawo hari, kuma shi yana da silar da in an ba shi kuɗi zai hana 'yan garkuwa ɗin zuwa. A inda wataran suka yi haka da wani bawan Allah, kuma bayan an zo za a ba shi kuɗin, jami'an tsaro suka yi ram da shi. Bari ba ku saurari bayanan da aka yi a hirar da aka yi da shi, sannan ku saurari wani ta'aliki muhimmi akan wannan.
Sa Garba.
Garba Ladi, mutumin ina ne kai?
Sabon garin Zaria.
Shekarun ka nawa?
Shekara na 44.
44. Wani addini kake?
Musulmi.
Musulunci?
Na'am.
Kana da aure?
Na da aure.
Yara nawa?
Takwas.
Ka yi makaranta?
Na yi.
A ina kai karatu?
Mayanka LEA.
Kali A?
Mayanka LEA.
Ok, Mayanka LEA. Shikenan? Me kai ɗan sanda suka kama ka? Da kai za hannun police, me kai aka kama ka?
Wani bawan Allah ne mai suna Gambo.
Gambo wane?
Gambo Randi. Na shirya mai ƙarya za a zo a sace shi.
Me sata? Wani irin sata?
Za a zo a ɗauke shi.
Wani iri misali mene?
To za a zo a yi kidnapping ɗinsa.
Yawwa.
Saboda haka ya kawo wani abu a bayan da gayen nan kar su yi haka.
Su wane ne kace za su ɗauke shi?
Kawai ƙarya na shirya masa.
To nawa ka nema a wurinsa?
To tsakani da Allah, a lokacin sun ce za su ba 100,000 a ba su.
A'a, nawa ka nema?
Ni ban gaya mai ƙa'ida ba.
Da farko nawa ka nema?
Na dai gaya mai ko nawa ya ba su bai burge su ba.
Nawa ka nema kai?
A ni ban nemi wani abu hannun shi ba.
A nawa ka ce a baka ka ba su?
To tsakanin da Allah, in ma na ce in bayar wani abu a ba su a lokacin na yi high. Ba zan iya tunawa don na yi high a lokacin.
Ok.
Eh.
To nawa ce shi zai baka?
Ya ce ya ba su 100,000 a ba su, na ce manyan mutane ne fa. Na je ɗaɗɗora shi a hanya, can an jima na kira shi ya ce zo ansa.
Ka karɓi nawa?
Ina zuwa ko bai gaya min ko nawa ba ne. Ina zuwa kuma 'yan sanda suka cikuikuye ni.
Cikuikuye ka suka yi?
Cikuikuye ni suka yi.
Baya ga shi a wurin wa ka karɓa?
Ai boda na shirya ma ƙarya shi ma haka ya ban 200.
Sai wane?
Boda da na shirya ma ƙarya irin haka ya ban 200.
Bodan a ina yake?
Boda ɗan Sabon Gari ne.
Ɗan Sabon Gari. Sabon Gari ina?
Ana da ganin shi wajen wasu motoci. Gidan shi na tsakankanin gurin.
Nawa karɓa wurin shi?
200 ya bani.
Kuɗin menene ka karɓa?
Kawai ya dai bani ne, ni ma na je na shaye-shaye na da su.
Kuɗin menene?
Jirga shi na yi.
Kuɗin menene?
Na ce za a sace shi.
Wurin sata?
To, za a yi kidnapping ɗin shi.
Ka karɓi kuɗin ransom kenan ko?
Eh, ransom a ba a suna shi ba.
Na ce kuɗin ransom, ransom.
Yawwa.
To baya ga shi sai kuma wane?
Shi kenan.
Wa kuma ka karɓa a wurin shi? Ai ka karɓa a wurin mutane da yawa.
Alƙur'an babu.
Ka dai tunani tunda ka yi high.
Da Allah babu.
Wani irin ƙwaya kake sha?
Ba wai ƙwaya ba ne, cocaine ne.
Cocaine? Nawa kake siye?
20 20 ne.
Naira 20 20 ko 20,000 20? Kakan sha na nawa a rana guda?
60, 70.
A rana guda?
50, eh.
To yanzu kuɗin wannan da ya karɓa wurin kuɗin boda ɗin da ka karɓa, ina suke?
Allah na sha da su.
Ka sha da su? Yanzu wannan rayuwar ta yi maka kyau kenan?
Allah ma ya sani ba ta yi ba, ni ma na san ba ta yi ba.
Ya kamata ka yi tunani da kyau ka ba mu sauran mutanen da kai. Akwai mutane da yawa sun complain akan kana ba kana taimaka
Alƙur'an su zo, ni na san babu.
Kai ka san babu?
Wallahi na san babu.
Shikenan. Allah shi kyauta.
Musamman.
To ‘yan uwa, a matsayinmu na masu hankali, mu duba kayan jikin wannan bawan Allah, mu duba yanayin jikinsa da sumarsa, za mu ga cewa mutum ne wanda yake talauci ya masa bulala, ya firgita shi, ya razana shi. Irin yanda aljanu suke buɗewa mutum ido su haukata shi, ya daina aski, ya daina wanka, ka gan shi a idanu a birkice, duk ka ga dai mu'amalarsa ga ta nan ta tashi daga haƙiƙanin mu'amalar 'yan adam. To haka lamarin talauci yake da tasiri wajen bulala, in ya bulala ga ɗan adam, wajen birkiɗa masa tunani da canja masa ra'ayi. Sannan idan muka duba daƙiƙancin da yake amfani da shi wajen yaudarar mutanen, za mu gane cewa ba wai ɗan garkuwa ne na haƙiƙa ba, kawai wanda talauci ya ainihin firgita shi ne. Kuma kun riga kun san abubuwan da suke ta faruwa da yawa, garkuwar da ake kama 'yan garkuwa sun yi wasu, sai ka samu ba 'yan garkuwar ba ne. Tsananin talauci ne ya sa mutum yake ta nema kansa mafita, ba zai gushe yana yi ba har sai wani ya yi tunanin ma wataran bari ya haɗa baki da wani nasa, wato a saci wani nasa, wato ya haɗa baki da wasu 'yan ta'adda don a saci wani nasa don ya samu kuɗi. Yayin da wani kuma za ka samu shi da abokansa za su shirya kidnapping a kan ubansa don a karɓi kuɗi a wajen yayansa, ko a kan uwarsa don a karɓi kuɗi daga hannun mahaifinsa. Kamar da wani labari da na ji, wata budurwa ainihin wato ita ma ta shirya garkuwa a sace ta, ta haɗa baki, bayan kuma an ba da ransom, kuɗin fansa, sai daga bisani ainihin ta bayyana cewa saurayin da za ta aura ne ba shi da kuɗi, kuma ta shirya da shi, ta haɗa baki da ita da wasu mutane aka sace ta, kuma mahaifinta ya biya kuɗin fansar, sannan ta ba wa saurayin don ya aure ta. To irin wannan suna ta faruwa. Kai har da mutumin ma da ya je sa shi da kansa ya sa aka sace shi don a karɓi kuɗin fansa a wajen wasu 'yan uwansa. To duk me yake haifar da irin wannan? Amsa shine zallar zaluncin shugabanni da rowar 'yan wato mawadata. Magana ta gaskiya, an saka al'umma a wani hali. Abu na farko da za mu duba shine, shin hukuma tana ɗaukar matasa aiki? Tun daga lokacin da wannan gwamnatin ta kafu zuwa yau, za mu ga cewa ɗaukar ma'aikata ya yi rauni sosai a wannan ƙasa tamu. A inda za ka ga kowace shekara ana yaye ɗaliban jami'a waɗanda suke gama digiri na farko da waɗanda suke kammala NCE, wasu diploma, babu wata shekara face an yaye. Ko da a lokacin corona, an ce cutar corona ko to, amma dai abin ya zama session ɗin an yi tsarin da dole dai a ƙarshe za a yaye ɗalibai ɗin ba tare da an ɓata lokaci mai yawa ba. To saboda haka za mu ga cewa zaluncin shugabanni, gwamnati ba ta ɗaukar ma'aikata, magana ta gaskiya. Sannan kuma in muka duba hanyar da ɗan wato ta 'yan Najeriya suke bi su ɗan ji sassauci shine kasuwanci, noma, kiwo, sai kuma sana'ar abin da ya shafi direba, wato sufuri, sana'ar direba. To amma kuma za mu ga duka hanyoyin a matse suke. Za mu ga cewa aikin ba ɗauka ake ba, kasuwancin an riga an ƙuntata, haraji ya yi yawa, ta yadda ɗan kasuwa ko da ya siyo kaya ya rasa ma a wane farashi zai kasa ya siyar. To haka za mu ga su kansu manoma ba zaman lafiya, yankunan su cike suke da barazana, a zub da jinanansu, a wa matansu fyaɗe. Haka gonaki, abin nan kiwo dabbobi, kana da shanu an bi shanun an yayyanka ko an hahharbe su da bindiga. To kaga babu shakka zaluncin dai shine asali. Duk da yake ba gwamnati ce ke da alhaki na ainihin hana mutane noma ko kiwo, a'a, kuskuren gwamnati matsantawa al'umma, ta rufe al'umma ruf, bata ba su wata mafita ba, sannan kuma da ainihin tsananta karɓar haraji a hannun 'yan kasuwa da wasu abubuwa da yawa, tashin farashin mai da dai abubuwa da za su iya bayuwa ga 'yan ƙasa su shiga matsin da zai birkiɗa musu ƙwaƙwalwa, a wayi gari sun kama ayyuka irin na ta'addanci. To saboda haka matuƙar gwamnati bata tsaya ta kula da walwalar al'ummarta ba, tana duba irin matsalar da matse al'umma zai iya haifarwa ba, to wallahi abin da ya fi haka ba yana iya faruwa a nan gaba. Kamar yadda muka faɗi, in kuka duba wannan mutumin za ku ga ba wani mutum ba ne wanda yake mai jin daɗin wannan duniya, ba wani daɗin ta yake ba. Yana ƙoƙarin ya nema kansa mafita ne, ya za a iya ji daɗin wannan duniyar, amma kuma sai ya kuskure, sai yake neman mafita ta hanyar zaluntar al'umma. To ire-irensa suna nan da yawa. Zai wahala wata sana'a ta kasuwanci ta haɗa ka da wani ɗan Najeriya face ka samu yana ƙoƙarin ya damfare ka ko ya cuce ka, da dai abubuwa da yawa waɗanda dukan mu mun san da su. Ba maganar wani ya zo ya ce a'a, an ɓata wa 'yan Najeriya suna, a'a, halin mu ne haka muke. Kuma na faɗa hakan yana da alaƙa da matsawa al'umma da gwamnati take yi.
Tsanani yana iya sa tunani ya birkice, ɗan adam ya riƙa nema kansa mafita ko ta wace irin mummunar hanya ce. To saboda haka maganin irin wannan matsala shine gwamnati ta tsaya haikan wajen kula da al'umma, sannan mawadata su rage rowa, su rage rowa, a riƙa taimako musamman a dangi. Kaga mutum Allah ya bashi miliyoyin kuɗi, amma ga wani ƙanansa ko yayansa ko ɗan ɗan uwansa yana fama yana ƙaƙanika yi. Kaga wani mutumin yana hawa dan ƙarerriyar mota mai tsada, amma ga ƙanansa can a wani gida ɗan ƙanƙane yana fama da mafirfici, sauro yana ta galla masa cizo, babu abin da ya dame shi. To dan mai hassada ba za ta riƙa ratsawa ba? To ire-iren waɗannan abubuwa muna ta nasiha ga al'umma, gwamnati ta gyara, mutane su gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana gaba ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.